Muku darasi yake akan wannan application ɗin na wannan zo section ɗin na text. Section ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ace ka san shi idan kana editing, idan ko kuma in ce kana koyar editing a cikin wani application ko kuma a wani wajen, to ya kamata ace ka san section na text. Section na text ya kamata ka san abubuwa da dama a kansa, abubuwa da yawa a kansa. To a wannan bidiyon zan yi muku bayani akan wannan section ɗin na text, duk da cewa zan yi takaitaccen bayani ba cikakken bayani ba, amma dai na san da cewa Allah da za ka fahimta. Yau ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Kuma sannan za ka iya ziyartar wannan website ɗin namu mai suna ibrahimtechtube.me domin samun labarai da suka shafi technology da yaren Hausa, ko kuma ka duba ƙasan description na wannan bidiyon, kai tsaye za ka ga link ɗin wannan website ɗin na ibrahimtechtube.me domin ka samu abubuwan da suka shafi technology da yaren Hausa. Yauwa, bari mu shiga cikin wannan section ɗin domin nuna muku yadda wannan section ɗin yake amfani. Yauwa, da zarar yanzu mun yi clicking akan wannan section ɗin haka. Yauwa, da zarar mun yi, ga nan ya nuno mana abubuwa da dama. Ga nan wajen ya nuno mana keyboard da dai sauransu. Ga nan wajen basic, ga nan art. Yauwa, to ga nan da dai sauransu, ga nan font, animation da sauransu. Dukkanin su dai ga su nan. Nan wannan section ɗin ga su nan duk ya nuna mana su. Duk wannan category ɗin ga ya nuna mana su. To a nan wajen za mu iya zaɓa mu yi rubutun da muke so, ko kuma bari mu rubuta Ibrahim Techtube. Yau da zarar rubuta Ibrahim Techtube, za mu yi save ta wannan gudun. Da zarar mun click akan wannan gudun, to kai tsaye yau kai tsaye za mu yi clicking na wannan gudun ɗin. Da zarar mun yi clicking na wannan gudun ɗin, ka gani yadda text ɗin ya kasance kenan. Za mu iya mai da shi animation da dai sauransu. Duk dai za mu iya mai da shi wannan text ɗin, ga nan za mu iya mai da shi animation da dai sauransu. Wannan text ɗin za mu iya masa abubuwa da dama akan wannan application ɗin, amma dai ka sani cewa wannan application ɗin sai ka buɗe data, ko kuma in ce sai ka buɗe data ka ɗan yi amfani da shi da data, sannan zai komai zai kasance maka offline. Yau ka gani, kamar in ce wannan rubutun, ka ga yadda rubutun ya kasance akan wannan bidiyon. Yau to dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan wannan section na text. Kar ka manta, idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Amma dai kuma zaka iya ziyartar wannan website ɗin namu mai suna ibrahimtech.me, kuma sannan za mu ajiye muku link ɗin website ɗin nan a ƙasan description wannan bidiyon. Kai tsaye zaka iya zuwa ka je kai, zaka iya yin redirecting zuwa wannan website ɗin domin ka kalli abubuwa da muke posting na technology a kansa. Yau ɗan uwa, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Gode.